Idan har kana son samun kuɗi, gamsuwa da kwanciyar hankali dangane da sana'ar da kake yi, ka zaɓi aiki a fagen IT. Fagen farko shine ɓangaren social media management. Wannan shine mafi sauƙi a cikin wannan jerin. Ba kuma wani abu bane illa amfani da ilimin social media marketing ko digital marketing wajen tallatawa ko haɓaka hajoji ko kuma ƙungiyoyi ko kamfanoni. Ɓangare na biyu shine ɓangaren graphics design. Wannan shine design ko kuma zane-zane a kan kwamfuta. Manhajojin AI kamar su Canva da Adobe Firefly a yau suna matuƙar sauwaƙa yadda za a yi abin da ake kira graphics design. Domin ƙwarewa da ƙera manhajoji ko na waya ko na na'urar kwamfuta ko kuma na kan browser, wato web, ka zaɓi ɓangare na uku, wanda shine ɓangaren software development. Domin ƙwarewa a wannan ɓangare, shafuka na ilimin kyauta kamar Free Code Camp, Codecademy da kuma W3 School za su taimaka. Ɓangaren IT na huɗu shine abin da ya shafi cyber security. Yawan zambace-zambace da ƙarancin tsaro a intanet, wato internet safety, ya ƙara ma wannan fage matuƙar daraja sosai ba kaɗan ba. Ɓangare na biyar shine abin da ya shafi data science. Data ita ce man fetur a yau, kuma darajar data ƙara ci gaba kaɗai za ta yi ta yi. Ɓangare na shida shine AI engineering. AI ita ce future. A yaushe kamfanoni za su ci gaba da neman ƙwararru ta wannan ɓangare domin su ƙera musu manhajoji da za su dace da rayuwarmu ta yau.